الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 5 ga watan shaharullahi Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 6 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddati war Rahma min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma'a zawja. Littafi ne da yake koya mana koyarwar Annabi wajen zamantakewa da matarka, yadda Annabi yake koya mana yadda za ka zauna da matarka, sunnoni da aka sunnanta mana, an gane, wajen haƙoƙin mata da yadda za mu yi mu'amala da matayenmu. Ta yau za mu tashi albabul ashiru, babi na 10, haka ne? Ya ce sunanun mutanawwi'atun. Yanzu wasu sunnoni zai kawo mana daban-daban, shine mutanawwi'a, daban-daban, fi husnul ishra, wajen kyakkyawan mu'amala da matarka. Sunanun, sunnoni da Annabi ya koya mana, mutanawwi'atun, nau'i nau'i, ma'ana daban-daban, fi husnul ishra, wajen kyakkyawar mu'amala da ainihin wato iyalinmu. Malam ya ce na farko, ikramu ahli zawjati wa sadiqatiha wa fa'al laha. Daga cikin irin sunnonin da suke gwada mana kyakkyawar mu'amala ga iyalinka, girmama iyalin matarka, girmama dangin matarka. Malam, wannan yana da kyakkyawan mu'amala, yana da kyakkyawar ainihin ishara. Wa sadiqatiha, da ainihin girmama ƙawayen matarka, wa fa'al laha, wannan alƙawari ne gare ta, wannan cika alƙawari ne gare ta. Malam, aga kana karrama iyalan danginta, iyayenta, yayyanta, kannanta, ƴan uwanta. Malam, kana karrama su, kana girmama su, aga kana girmama ƙawayenta da ka sani, aminanta. Wannan yana daga kyakkyawar mu'amala, malam. Wannan yana daga cikakken alƙawari na ƙauna da soyayya da ka gwada wa matarka. Malam ya ce ikramu zawjati, girmama ya mace, karrama ya mace, la yaqtasiru alaiha wahdaha, baya takaituwa akan ta shi kadai. Wallahi shine abin da muke fama da shi a wannan zamanin. Namiji kawai in shi ba wanda ya sani a duniya, an gane, an bashi mace, an aura ma ita, ita kadai ya sani, zai karrama, zai girmama. Ko ubanta da uwarsa, uwarta, baya ganin girman su, baya karrama su, baya girmama su. Zarar ka ɗau yarinya ka bawa shi, shikenan, ba zai ƙara ganin girman ku da mutuncin ku ba. Shi yana ganin kawai karrama ta ita kadai shine. Malam ya ce a'a, ikramu zawjati, girmama mace, girmama matarka, la yaqtasiru, baya takaituwa alaiha akanta wa hada ita gare to ai ce matata a bal yashmalu ahlaha, girmama ta ya tattare hadda girmama danginta, iyalinta, ahalinta, wa sadiqatiha, kai da ma kawayenta. Wanda ya karrama kawayenta kuwa zai girmama ubanta, zai girmama uwarta. Wanda baya girmama uwarta da ubanta, ka gaya mun wa zai girmama a danginta, balantana wani ƙawayenta. Fa haza dalilu wafa'in, wannan dalili ne na me? Na cikar alƙawari, ka alama alƙawarin da yake tsakaninsu na ƙauna da soyayya, malam, yana cika shi. Wa husni isharatin, alama ne na kyakkyawar mu'amala da Allah yake kira mu mu rinƙa wa iyalanmu, mu rinƙa wa matayenmu. Wa qad kana nabiyyu, domin haƙiƙa Annabi ya kasance, daman ba cewa zai kama yadda Annabi yake wa iyalansa ba. Haƙiƙa Annabi ya kasance yukrimu sadiqata Khadijata, yana girmama, yana karrama ƙawayen Sayyida Khadija. Nan ce girmamawa, yi musu alheri ba, kyautata musu. Ba da wafatiha, bayan fa mutuwarta, wafa Allah, kawai idan cika alƙawari gare ta. Alama ce ta cewa malam ya cika alƙawari gare ta na soyayyar da yake mata. Wa hadha min qaulillah, wannan kuma duk ina cikin faɗin Allah da ya ce wa ahsinu, ku ringa kyautatawa. Inna Allah yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Da Allah ya ce wa ahsinu, malam fa kowa ka ce kyautatawa. Dan nan amini. Dan na sha ga muku a ka'idar malamai cewa suka yi, an gane, hazafu muta'alliqil fi'li yufidul umuma. An gane, share muta'alliqin fi'ili, ina mafa'ulin bihi na wannan fi'ilin? Babu, an share. Da Allah ya ce, bari in muku rawara, da Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, ya ce ku kyautata wa su wani? Ya faɗa ya ce wa ahsinu lil muslimina, wa ahsinu lil walidaini, wa ahsinu li kaza. An faɗi cewa wa ahsinu li kaza, shi yake nuna ami ne malam wannan kyautatawar, saboda ba a faɗi muta'alliqin fi'ilin ba. Ku kyautata wa iyaye, ku kyautata wa matayenku, ku kyautata wa ainihin muminai, ku kyautata wa malamai, duk dai ba faɗa ba ko? Sai kurin cewa aka yi wa ahsinu, ku kyautata, to yana yufidul umuma, yana nuna amini. To kaga matarka ta shiga, an gane, iyalan matarka sun shiga malam, an gane, duk wani wanda ake buƙatar ka kyautata mar ya shiga malam. Ayar ami ce, inna Allaha, sai ya ce haƙiƙa Ubangiji, yuhibbul muhsinina, yana son masu kyautatawa. Kai baka son Allah ya zamo ina son ka? Mutukar kana kyautatawa kuma ga kowa malam, wallahi ko kafiri ke kyautatawa Allah yana so, in dai ba kafirin rigima ba ne, ba kafirin da kuke yaƙi da shi ba ne. An gane, in kafirin da ana fafatawa ne, wannan ba a kyautata mara. Amma kawai kafirai da kuke zaman lafiya da ku da su, zamantakewa ta mutuntakawa, ta mutuntaka, malam ka kyautata mara, wannan ayar ta shiga wa azinu. Malam ya ce wa man akrama ahla zawjatihi, wanda yake karramawa, yake girmama iyalan matarsa, wa sadiqatiha, da ƙawayenta, akramatuhu fil muqabili, wallahi ita ma za ta karrama shi irin yadda ya karrama nata, ita ma za ta karrama nasa. Me ya ma'ana fil muqabili? Za ta karrama danginsa, za ta karrama abokansa da girmama su. Amma ya raina iyayenta, yana wulaƙanta su, ballantana wani ƙawaye. Ita ma haka za ta raina iyayensa, haka za ta wulakantar da ainihin wato abokansa. Daidai ne wannan. Wara'at fihi wafa'an, matarka za ta rinka ganin lalle akwai cika alƙawari a tare da kai. Yazidu hubbaha, da wannan zai ƙara santa gare ka. An gane, kama anna fi zalika hifzan lil mawaddati, kamar yadda a hakan akwai kiyaye ƙauna, ana tarere ƙauna ne a kiyaye ta, bainal ailataini, tsakanin dangi guda biyu. Yau idan, an gane, kai miji aka ga kana girmama danginta, to su ma za su rinka ƙoƙarin su takura su ma, ita ma ta girmama danginka. Kaga za a sami me? Za a samu mutuntaka a junanku. An gane, da danginka da danginta malam za a samu me? Za a samu kiyayewar ƙauna, ba za a gana gaba ba. Za a ga danginta da danginka akwai ƙauna da soyayya, an gane, da aka tabbatar da ita. Wa isha'atan lil birri, ya ce akwai yada kuma kyautatawa a juna, wal ihsanin, da kyautatawa. Zaka ga malam akwai za su riƙa ƙoƙarin yadda kake karrama su, ita ma tana ƙoƙarin ta karrama danginka, sai ka ga akwai yaɗuwar alheri a juna, akwai yaɗuwar kyautatawa a juna malam. Amma kai ka fara shi, amma in baka yi ba za ta yi ba. An Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace in kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama la yazabahu shata. An gane, wannan lamun ana ce mata lamul muzahlaqa, haka ake ce mata anahu lamul muzahlaqa. Ita ce saboda zuwan in, shi ne in ita take sa ta zo irin ta. Duk inda kaga irin wannan lamun ta zo ta biyo bayan fi'ili mudari'i, bayan irin wannan in din, ana ce mata lamul muzahlaqa, wai ce aka dan farata. Ina fata an gane. Tabbas annabi ya kasance la yazabahu shata, yakan yanka rago malam, ƙaton rago yake tsaya yanka. Fa yatatabba'u biha sawahiba Khadijata, sai rinka bibiyar ƙawayen sayyida Khadija, fa yuhdiha lahunna, a gididdiba shi, a daddaba shi malam, a zuzzuba a kwano ko a leda ko a wata fanteka. Adadin ƙawayen nan nata sun kai 20, haka za a rarraba, ya ce kawai wance akwai wance akwai wance, dan Allah ba za tuna, za su tuna da Nana Khadija. An gane, kuma za su kaunace ka, su ce kai Allah, Nana Khadija ta caba malam, ta samu miji na gari da ta mutu ma bai manta da ita ba. Alama ce ta gauna da soyayya. Ma tana mutuwa shi kenan malam ya manta da ita, ina da kauri. Kuma annabi ya ce ba shi daga imani. Annabi ya ce mutumin da kuka zauna da shi, ballantana matarka ta so ka tsakani da Allah, Ta kaunace ka tsakani da Allah, kai ma ka kaunace ta tsakani da Allah, ko kai shekaru da ƙauna da soyayya, an gane? To idan ta mutu ka manta da ita, baka da imani. Inna husnal ahdi min al imani, haka annabi ya ce. Imam al-Bukhari ya da babi akan wannan hadisin, ya inganta, amma Imam al-Bukhari bisa sharadin sa bai inganta ba, amma hadisi ne gangariya. Inna husnal ahdi min al imani, cikakken alkawari, an gane, shine kyautatawa wanda ya kyautata ma bayan ya mutu, shine husnul ahdi. Kyautatawa dangin wanda abokinka ne, amininka ne, matarka ce, bayan ta mutu, annabi ya ce minal imani. Kaga rashin wannan kulawar, rashin wannan kyautatawar ba shi daga imani kenan. To hadisin ya inganta, amma bisa shaɗin Imam Bukhari bai inganta ba, sai Imam Bukhari ya babi da hadisin, sai ya kawo wannan hadisin na Sayyida Aisha, sai ya ce inna husnal ahdi min al-imani, babu husnul ahdi min al-imani. Kaga hadisin kenan. Sai ya kawo me? Bai kawo hadisin inna husnul ahdi min, sai ya kawo hadisin na Sayyida Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yanka rago turkeke malam, ya sa a gididdiba shi, a yanyanka shi, ba wanda yake bawa, hadaya yake miƙawa ƙawayen Sayyida Khadija. An gane? Eh, shine yake tabbatar da wancan maganar malam, soyayya kuka yi ta Allah ta Annabi, bayan ta tafi to kar ka manta da danginta, akai akai ka rinka zuwa. Wanda ya sai rago ya yanka ya bibi ƙawayen matarsa, dan Allah ya iyayenta? Kai ka san ba zai kuma bar iyayenta ba, su ragunan za a ringa yanka musu turka turka, ko ba haka ba ne? Ko wanda dai ya sai rago yana yankawa yana rarrabawa ƙawayen matarsa bayan ta mutu, dan Allah zai manta da iyayenta? Kyautata da iyayenta kuma ya linka wannan ai. Dan Allah ana to kuma husnul ahdi ne min al-imani, shine kyakkyawan alƙawari, cikawa, tunawa da masoyi, tunawa da wanda kuka zauna da shi lafiya, kai alheri ga danginsa da yan uwansa da ya bari, min al-imani, annabi ya ce yana daga imani. Wannan ruwaya rawahu Tirmidhi wa sahahu al-Albani fi sahih Tirmidhi. Hadha al-wafa'u an-nabawi, irin wannan cika alƙawari na annabi, yu'allimu al-azwaja, yana koyawa ma ainihin mazajen aure ne, yana koyawa mazaje ne, annal birra, cewa shi kyautatawa, shi alkhairi, an gane, la yanqadihu, baya yankewa, ba a san alkhairi ya yanke. An gane? Wanda ka saba yawa alheri ko ya mutu, ba a san ka yanke yi ma alheri, ko ma iyayensa, ko ma ƴan uwansa, ko ma ƙawayensa, ko ma abokansa. Wa annal hubbal haqiqiyya, yana nuna mana haƙiƙa so na gaske, so na haƙiƙa, ya zahar, yana bayyana ne fil mawaqif saghira, an gane, a wasu gurare duk kankantar su, a gurare na kyautatawa duk kankantar sa malam, duk kankantar sa, domin naman nan da ya ɗaba, an gane, ba zai fice a ce ko da faranti faranti ba ne, an gane, ko da ledoji ne malam, aka ce kada a manta da wannan malam. Ai fa ikramu ahli zawjati, girmama iyalan matarka, yu'akkisu umqal mahabbati, yana bayyana mana ne, shine kalmar yu'akkisu, yana bayyana mana zurfin soyayyar da kake mata ne, wasu dukan isharati, yana bayyana mana gaskiyar mu'amala da kai mata, gaskiyar mu'amala da kai mata da kyautatawa da kai mata. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce wa ahabbul amali, mafi soyuwar ayyuka, ila Allah, zuwa ga Allah, sai ya ce sururin. A'a, ni a nan wajen ban ga dalili ba, ni ban ga hawo ba, ban ga dalilin da zai yi maki sara ba. Sururun, sai dai a yi rufa sururun. Gaskiya ni abin da na fahimta kenan, ban ga dalilin da za a ce wa habbul amali ila Allah sururin, kuskure ne na bugu, yasa ke so kai yana hu, in ba haka ba da yanzu haka zan maka muku. Gaskiya ni ban ga wajhul i'rabin da za a ce sururin ai maki sara ba, ban gani ba, sai dai sururun, sai ku gyara kuma. An gane? Wato ahabbul amali ya zama me? Ya zama mubtada kenan mala. To ina labarin sa kuwa? Sai dai a ce sururun, ba za ta taba cewa sururin ba. Da wani dalili za a yi maki sara malam? Ban gani ba, sai mu uzuri mu ce kuskure ne. In ba haka malam sai ka je ka maka kuskure. Yasa ake son in zaka koyar da hadisin annabi kai yana hau, ka iya sarfo. In ba haka ba yanzu sai in ta maka muku sururin, kuskure ne kuwa, babu dalili, babu dalilin da za a ce sururin. An samu gwaranci kenan. To kuma annabi baya gwaranci, eh, annabi fasihi ne. Ahabbul a'mali, mafi soyuwar ayyuka, Ilallahi, zuwa ga Allah, sururun, rufu'a za ka yi mar, sai ka ce farin ciki, tudkhiluhu, da za ka shigar da shi, ala musulmi, ga musulmi. Dan Allah jama'a ku ji, fiyayyen aiki ka faranta wa mumini, wani farin ciki ka shigar da shi ga mumini. Mala kaga dan Allah yadda mala yanzu ba ma buƙata illa ƙoƙarin mu cusa wa ainihin mumini musulmi, wai burinka ta karkarinka wai ka cusa wa mumini bakin ciki. To kaga shi kuma wannan kishiyar wannan ne, mafi munin ayyuka zuwa ga Allah, an gane, bakin ciki da za ka shigar wa musulmi. Dan wannan maganar kishiyarta haramun ne, tunda ahabbul a'mali, mafi soyuwar ayyuka, to mafi kyamatar ayyuka, an gane, ka cusa bakin ciki ga zuciyar mumini. Allah ka tsare mu malam. Allah ku kiyayi shigar da bakin ciki ga mu'minai malam, ga musulmai. Abinda Allah ya fi so, shigar da farin ciki ga mumini malam. A wata riwaya sai ya faɗi hanyoyin da zaka bi, ya ce yana jin yunwa ka ciyar da shi, ana bin sa bashi ka biya mar bashin. Haka annabi ya ce. Wata buƙata da ta dame shi ka biya mar. An gane? Zan a wani hadisin sai da annabi ya nuna mana yadda ake cusa farin cikin. An gane? Yanzu mutum yana da ya ci ina damuwa da bashi, malam ka zo ka biya mar, ai ka shigar mar da farin ciki. Ai yana fama da yunwa da shi da iyalinsa, tun jiya ba su ci ba, yau ba su ci ba, ka ɗauko abinci ka ba su su ci, malam za su yi farin ciki? Duk sai da annabi ya faɗa. A wata ruwaya duk sai da ya faɗa nau'o'in da za a bi a faranta mar ɗin. To malam ya ce fa iza kana hadha fi umumil muslimina, idan mun fahimci wannan karatun, wannan fa ana magana fa ga gaba ɗayan musulmai ne, da aka ce fiyayyen aiki shigar da farin ciki ga musulmi, to fa huwa ma aqaribiz zawjati. Yanzu dan Allah ka shigar da farin ciki ga dangin matarka, a kado ai shi fi ƙarfi, wa azamu ajran, ai shi fi ƙarfin lada, tunda wannan tana da wata alaka da ita. Matarka ce shakuwarka wacce ta taimaka ma a rayuwa, ko ba haka ba ne? Ko ta shiga tare da kai, ta sama ma nutsuwa, ta sama ma kwanciyar hankali, ko ka sami 'ya'ya masu albarka sababi da kai da ita. Dan Allah duk wanda zaka faranta wa a duniya malam ba kamar iyayenta ba. Kuma iyayenta sun shiga cikin wannan hadisi ko ba su shiga ba? Sun shiga, dan musulmai ne. An gane? To kuma annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslimin. Babanta, babata, ɗan uwanta duk musulmai ne, to ka faranta musu ai ya ka faranta wani. Shine malam ya ce ya haka, ya kuma yanzu dan Allah faranta wa dangin matarka shi yafi. Sai ka ce a nan wajen kuma an fi ƙaunar haka, an gane, kuma shi yafi girman lada. Wannan duk muna koya ma, ba ya ce babi ne mana na 10 ba, wasu sunnoni da ake so na kyautata, an gane, mu'amala da matarka. Mun faɗi sunna ta biyu, ga sunna ta ɗaya, ga sunna ta biyu. Ikrama ahli zawjati, mana ce girmama iyalan matarka, wa sadiqatiha, da ƙawayenta, min alwafa'i bil ishrati, yana daga cika alƙawari na kyakkyawar mu'amala da Allah yake kiran mu in yau matayen mu, yana daga ciki malam. Ikrama ahli zawjati, malam ce girmama iyalan matarka, wa sadiqatiha, da ƙawayenta, ba'da zawaji, bayan an yi aure, kai bal ba ma bayan an yi aure ba, wa hatta ba da wafatiha, har ma idan bayan ta mutu. Khuluqun nabawiyyun, ya ce wannan halaye ne annabi ne, halaye ne na annabi, azimin, masu girma kuma halayen, ya dullu ala wafa'i, da yake nuna cika alƙawari, wa husnul ahadi, ina fata an gane ko, da kyakkyawan alƙawari. Wannan kyakkyawan alƙawari ne malam. Fa zawjatu, domin matarka, tafarau, tana farin ciki, idza wajada zawjaha, idan ta samu mijinta, ya atarimu ahlaha, yana girmama iyalanta, danginta, wa yasluhum, idan ta ga yana sada zumuncin su, wa yahdihim, idan ta ga tana yana musu alheri da kyauta. Dan Allah matarka ba za ta yi farin ciki ba? Ka kalla mana, za ga duk sanda matarka ta kana girmama, an gane, iyayenta, danginta, kana zuwa ka sada zumuncin su, ka kyauta alheri kai musu, wallahi za ka je tana farin ciki, za ga tana murna malam. Wa hadha, yin haka, yu'azzizu rawabit al-mahabbati, malam yana karfafar igiyar soyayya, bayyana ɗarfaini, tsakanin ɓangare guda biyu, tsakanin danginka da danginta. Malam yana ƙarfafa duk wata igiya ta soyayya, za ta karfafu ta ɗauru, ba za ta kwance ba. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ahsinu, ku kyautata.
Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah yana son masu kyautatawa, ku ringa kyautatawa. To wa min al-ihsani, yana daga kyautatawa, husnul mu'amalati ahli zawjati, kyakkyawar yi wa iyalan matarka mu'amala, kyakkyawar mu'amala. Malam, sun baka matarsu, sun baka yarsu, kuna zaune sai ka ga an shekara guda, shekara guda baka taɓa zuwa ka gaida ubanta ba. Kai, wannan mummunan mu'amala ce wallahi. Wallahi akwai su suna nan da yawa malam. Kai a'a, sallan ma ta yi, wai ya ɗaga waya ya kirawo ubanta ya ce, "Abban, ina gaida kai ne, an yi sallah lafiya?" Ba zai babballanta na ya taka kafa ya je. Wannan rashin mutunci ne wallahi. Wannan ba kyakkyawan mu'amala. An gane? Wallahi dole ita ma ba ta kaunace ka ba. Ita ma yanzu za ka yi kilemin ɗinta don ba ta je wajen dangin ba ta gaida su. Za ka ce don me ta yi? Shekara guda fa, shekara guda fa, ina laifin duk wata ɗaya, duk wata biyu ma a waya ka kira shi ku gaisa, ka je ka ziyarce shi. Yanzu dan Allah za ka shekara baka je wajen uwarka da ubanka ba, ka ziyarce su, ka gaisa da su? Me yasa ba za ka je wajen uwar matarka ba? Ba uwarka bace, ba ubanka ba ne? Dan Allah ba haka muke ba. Wannan ba daidai ba ne, ba alamar mutuntawa da karramawa. Eh, to kaga wannan daban ma, amma yana nesa fa. Wai ya ce cewa wannan kusa ne, kullum kuna dan gaisa a masallaci, babu laifi, amma kai ka san zuwa gidansa ya fi gaisa a masallaci, ko ba ka ba ne? Kawai ka sha kafa kuma wani sa'in bayan wata ɗaya ma ko da wata biyu ne, ka je ka ziyarce shi, ka tafi da ɗan alkhairatin kamala. Ina fata an gane, ka dan ajiye musu. Dan Allah in ta ji labari za ta ji daɗi ko ba ta ji ba? San ka sai ya ƙaru. Kuma dan Allah ita ma wata ran ba za ta ba da je danginka, sai ga akwai ƙauna tana ƙaruwa tsakanin danginka da danginka. An gane? Sai ga suna ƙaunar ka kai ma. Amma shekara guda, ina laifin a shekara ɗin ma a je a gaida su? Wallahi a shekaran ma ba a zuwa. Wannan rashin alƙawari ne, wannan alamar babu ƙauna ta gaskiya. Kuma soyayyar matarka ba za ta dawwama akan ka ba Allah, dan ta ga ta yadda kare na iyayenta baka karrama su. Ana Aisha ta an karɓo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, ta ce, wa in kana, ya ƙara da mana da hadisin can dai, lalle annabi ya kasance la zabahu shata, yakan yanka tinkiya, rago, fa ya tattabbau biha sada'iqa Khadijata, ya rinka bibiyar, an gane, ƙawayen sayyida Khadija, fa yuhdiha lahunna, adiya ake kai musu. Ƙawaye, wanda ya bawa ƙawaye irin wannan alherin shi zai manta da iyayenta? Hawa da Allah, ku gane makaratun. Wannan ana koya mana fa yadda annabi yake yi ne, wanda mun koya ka shine daidai. Ba abin da annabi bai koya mana na rayuwa. Ga zamantakewa auren ma annabi yana koya mana yadda za mu rinƙa wa iyalanmu. Mana ce hadal mawqifu, kaga irin wannan ɗabi'a min annabiyin, daga annabi, ma sadiqati Khadija, da yake wa ƙawayen sayyida Khadija, me yake bayyanawa? Ya kashifu umqal wafa'i, yana bayyana mana da mai zurfin cika alƙawari ne. Iz baqiya, domin shi ya wanzu, ya ita ta rasu, shi kuma ya wanzu a duniya, yukrimuhunna, yana girmama su, ba'da wafatiha, bayan mutuwar sayyida Khadija, bisinina, da shekaru. Mimma ja'ala Aishata, hakan ya sanya sayyida Aisha tagharu, tana kishi. Shekaru da mutuwar sayyida Khadija, amma annabi bai manta ba, akai akai tana nan a ransa yana tana ta. Me alamar tana nan a ransa yana tana ta? Bibiyar ƙawayenta da yake kyautatawa, kyautatawa iyayenta, kyautatawa ƙawayenta, shi yake nuna wannan matar, malam, kun yi zaman alheri da kai da ita, kuma ta ƙaunace ka, kai ma ya kamata ka saka mata ta hanyar kyautatawa iyayenta, an gane, danginta, ƙawayenta. Wannan shi ya sabbaba sai da Aisha ta ringa kishi. Ce haba dan Allah, matar da ta daɗe da mutuwa, amma har yanzu tana nan ranka, har yanzu tana ranka, kuma Allah ya canza ma wata tabita tabita, wai ita kenan, tunda ita tsohuwa ce, sannan Allah ya bashi ita. Amma da nan annabi ya gaya mata maganar da bata ƙara ba, ya ce wallahi na rantsa da Allah, Allah bai canza min da wata tafi ba. An gama da kiyaye. Inni ruziqtu hubbaha, Allah ya azurta ni da santa. Ya ce kalla, ya gaya mata wani abu ta ƙara jin zafi. Sai da Aisha ya ce Allah ya bani arzikin 'ya'ya da ita. Yanzu nawa kuka samu arzikin 'ya'ya da mace, amma dan ka sake ta ko dan ta mutu, shikenan ka wulaƙanta ta malam, ka wulaƙanta 'ya'yan, ka wulaƙanta danginta, ka kakkamanta fa 'ya'ya ba, 'ya'yan da Allah ya baka fa masu albarka sababin ta ne.
Daga abin da ya ga shine tun daga na Aisha ba ta ƙara magana, dan ita ba ta haihuwa da Annabi ba. Yace Allah ya azurta ni, dan sai da ya ce kalla, Allah bai bani sama da ita ba, bai bani wata irin ta ba, sannan Allah ya azurta ni da yaya da ita. Haka ya kamata ka yi. To wani tana nan da ranta zuzzuba mar yayan malam, ya auro wata kawai saboda yarinya ce, shikenan sai ya kyala waccan, ya watsar da ita da yaranta, a yi ta gasa ta, a yi ta wulaƙanta ta, ya koma wajen wannan budurwar, wannan yarinyar. Wallahi alama ce ta munafunci. Ya ta gasa waccan da suka sha wahala da ita, ‘ya'yansu wajen 10, a yi ta wahalar da ita kawai saboda ya auri budurwa. Wanda ko kaɗan kar ka ba da fuska ta wulaƙanta ma matar ma. Tana nan da rai, ballantana ta mutu. Ta mutu sai da Aisha ta nemi ta ɗan kawo wata magana, amma annabi ya ce kalla, kar ki ƙara, Allah bai bani sama da ita ba. An gane? Eh, ya ce Allah ya azurta ni da santa kuma tana da yaya da ita. Aisha ta ce tun daga sannan ban ƙara ambatan Sayyida Khadija da wata kalma ta kishi ba. Ta ce ban ƙara ba. To amma tana nan da rai malam, ana nan ana gasa ta. Ita ce sababin arzikinka, ita ce sababin rayuwarka, an gane, kwanciyar hankalinka, amma dan kawo ta ka share ta ba daidai ba ne, alama ce ta munafunci. Fi hayatina al-yawma, ya ce a rayuwar mu ta yau, yumkin zai iya yiwa ai ko lizaujin ga magidanci an ya barra ala zaujati, ya kyautata wa iyalan matarsa mana, wa yukrimu sadiqatiha, ya ringa karrama ƙawayenta a tayyibati managarta, dan ƙawayen nata wata ila akwai mutanen banza, mutanen kirki daga cikin su, kai ma ka ringa bibiya kana karrama su, kana girmama su. Fa hadha yuqawwil ulfata, wannan yana ƙarfafa shakuwa, wa yahfazul mawaddata, ya ce yana ƙarfafa, yana kiyaye ƙauna. Matan nan za ta ci gaba da ƙaunar ka har abada ba ta daina ba, saboda wancan alherin kawai ta kana yi wa ƙawayenta, kana wa babanta, kana wa yan uwanta. Dan duk wanda yake kulawa da ƙawayen matarsa, malam, iyayenta, ƴan uwanta, wallahi yana kulawa da su. Wannan fa ana gaya ma ƙawaye fa, ya kuma babanta, ya ƴan uwanta, an gane? Malam ce ikrama halin zaujati, girmama iyalan matarka, wa sadiqatiha, da ƙawayenta, min alwafa'i laha, yana daga cika alƙawari gare ta. Wa ikramin zaujati, malam, karrama mace dai la yaqtasira ala shakhsiha, ba ana nufin kawai ka karrama ta ita kadai ba ne, bal ya shamalu man tuhibbuhum, ya tattare duk wanda take so. Karrama wanda duk take so yana daga cikin karrama ta. Wa ta fi so a duniya? Mahaifinta da mahaifiyarta. Amma ba abin da ya dame ka malam, haka suke, sai wulaƙanta su, sai karrama su. Ko wani sarki na da na manta, bana mantawa, ya na bashi yar kani na ce ya aura. Wallahi kafin ya aure ta, Allah ina jin yamin waya ya fi so 30. Wallahi yamin ya fi so 30. Shekara daga aure, yaushe za a yi auren nan, an sa rana fa, kaza kaza kaza. Amma tun da na bashi yar hayo bai taɓa min waya ba, yau shekara wajen 5 ko 10, wallahi bai taɓa min ba. Walantana ya zo ya gaida ni. A ga rashin mutunci ne malam. Kwanan da mun je mun aurar da wasu yayan guda biyu, ya zo ina zuwa, barka da ka gane ni, nace na gane ka mana, tunda na baka yar ka ƙara kula ni. Ci mutuncin sa wajen, wallahi na ci mutuncin sa wajen, nace tunda na aura ma ita ka taɓe min waya, ka taɓa zuwa ka gaida ni? Amma saboda rashin mutunci wai yayi misan ɗan waya ta din ne, yayi misan ɗan waya ta. To ita kanta yar matar ta ba ta da mutunci a wajen sa, na rantsa da Allah da gaske nake ma. Tunda bai karrama iyayenta ba, bai karrama danginta ba, ita ma ba ta da mutunci a wajen sa, na rantsa ma da Allah. Haka suke akasari wallahi malam. Wallahi ana samu, wallahi ana samu kuma mutanen kirki. Na da duk mutumin da ya aka ba ya baka, ai ya kamata ka karrama shi. Ai ya kamata in dai da alama kana ƙaunarta. Amma in babu ƙaunarta, ba karrama ta, ba girma, da haka ake. Saboda mafi yawa ɗabi'o'in munafukai ne da su. Dan annabi ya ce gashi dai inna husnal ahdi min al-imani, wanda ya kyautata ma to ka kyautata mar ko da bayan ya mutu, ka kyautata wa danginsa, yana daga imani. Me kenan hadisin yake nunawa? An gane rashin kyautatawa wanda ya kyautata maka yana daga alamar mai rashin imani, yana daga alamar nifaqu. Sifati ne, sifofi ne na munafikai wallahi. Kar ka yadda ka zama munafiki. Da dai ɗaukarsa ya baka, ya kamata ka karrama shi. Ba shi ba ma kai, danginta ma, ƴan uwanta ma, to ƙawayenta ma kana ji annabi ya karrama wanda ya karrama ƙawayenta, ya iyayenta. Da Allah kuna gane karatun ayi.
Ko malam ya ce ba karrama ta ne ita kadai ba, karrama girmama wanda take so ma yana daga girmama ta. Domin fa inna zalika yafrahu qalbaha, domin hakan zai faranta zuciyarta ko wai shi'iraha ko bi makanata ko kuma zai rinka sa mata a jikinta ta rinka jin tana da matsayi a wajenka, tana da martaba a wajenka. Hadha alhuluqu, kaga wannan dabi'a ta girmama iyalan matarka, yaftahu alquluba, wala yana buɗe zuciya. Wa yaj'al zawjata, yana sanya matarka tara ta rinka ganin anna zawjaha wafiyun, hakika mijinta malam mai cikakken alƙawari ne, yana da cikakken alƙawari. La yansal ma'rufa, an gane, baya mantawa da alkhairi, an gane ko? Amma za ta rinka ganin ashe kai ka manta da alkhairi, nan ka rinka kai goro da mari, an gane, a sannan danka munafiki ne kai, kai ta musu biyayya malam, kai ta karrama su, kai ta girmama su, amma da aka gama yi ma alheri shikenan ka manta da alherin da aka yi musu. Alama ce ta kai ba mutumin arziki ba ne kai. La yansal ma'rufa, za ta rinka ganin kai ba ka mantawa da alkhairi, dan iyayenka, iyayenta haka suka karrama ka, suka girmama ka malam. Wa hadha yu'ammiqu rawabid al-mawaddati bainahuma, hakan yana zurfafa, an gane, kulluwar ƙauna tsakaninka da kai da matarka. Daga kullum malam kana haba haba da danginta, kana girmama danginta malam, yana ƙara danƙon ƙauna tsakaninka da kai da matarka. Wannan gaskiya ne wallahi malam. Ikramu ahli zawjati, na uku malam ce girmama iyalan matarka, wa atramu usratiha, ƙara mame yake, illa dan ƙarin wani jawabi kawai yake yi idan muka lura, an gane, kan ƙara kawo dai wasu salo na maganar da wani da waɗansu hadisai din, an gane, duk dai akan me? Girmama malam iyalan matarka da girmama family ɗinta, shine usratiha, danginta. Min tamamul ishra, yana daga cikar kyakkyawar mu'amala, an gane, zamantakewa mai kyau, wa husnul mu'amalati, da kyakkyawar mu'amala, an yukrima zawju a'la zawjatuhu, a'la zawjatihi, miji ya ringa girmama iyalan matarsa, wa ya hafazu makanatahum, ya ringa kiyaye kimarsu da martabarsu, fa innahum asalaha, domin su ne tushenta, allazi harajat min, daga inda ta fito, wanda duk ya raina iyayen matarsa malam ya raina ta. Wa hum aqrabun nasi ila qalbiha, a duk duniya iyayenta ɗin nan, danginta, su ne mafi kusa da zuciyarta. Ba wanda tafi ƙauna a duniya irin danginta. Kuma ka rena danginta, ka wulaƙanta da danginta, sannan ka ce ta baka soyayya 100%, kai ma haihata ya hata. Fa idza ra'atu, idan ta ga mai gidanta, yusunu ilaihim, yana kyautata wa iyalansa, iyalanta, wa yuwaqqiruhum, yana girmama su, izdada hubbu halahu, ƙaunarta ne zai ƙari gare shi, ko ba ka ba ne? Wa mutala qalbuha thiqatan wa wafa'an, zuciyarta za ta cika da amincewa da kai da kuma cewa ka cika alƙawari malam. Fa ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, an annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, annabi ya ce: la yashkuru Allah man la yashkuru nasa. Kaji ba? Wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Karrama iyayenta da danginta, an gane, alama ce ta ka gode wa Allah ni'imar da Allah ya ma. Wa ahli zawjati, malam ya ce iyalan matarka, aula aulan nasi, su suka fi cancanta a cikin mutane, bi shukurin, daga gode musu. Saboda me? Lima qaddamu min ibnatin takunu lahu sakanan wa unsan, saboda ƴarsa da suka baka, wacce sababin ƴan nan ka samu nutsuwa a rayuwa, sababin ƴan nan ka samu ɗaya da kewa. Da yanzu har yanzu da muna ganin ka wani har tsayi, don duk mutumin da bai aure ba har tsayi yake wallahi. Ai kai da ke aure ka gani ko? Yayi can angon da yake bayan mu, ko ba shi ba ne? Sai kai auren zaka sani. Yanzu kai kana ganin kana cikin nutsuwa da walwala, Allah duk ba za ka gane ba yayin da kai aure. Yarinyar nan da ka nema da san ana kai za kai. Na ga ma ya fi so 30 yana min waya wallahi. Duk ana takarkarin za a hana shi ne saboda kakan yarinyar tana tunanin ta hana shi. Mu muka tsaya za mu bashi, amma yau ba wanda ya rena irina da wulaƙantarwa. Kaga wannan ba daidai ba ne malam. Kaga alama ce ta cewa baka gode Allah ba. Malam, me kace? A wai kurin a buga waya ma malam, a yanzu a zamanin yanzu dai kawai waya a buga, ana kira maka ne, abba malam mu gaisa, ya kuke lafiya, shikenan ba, shikenan ba, na gaya maka wallahi ba abun da zai ma. Amma wai wannan mata gagara. Ina jin ka.
Wai ni su
Wai musu wayata. Haka ya ce. Wallahi na rama, kaji na rantse ma Allah da gaske nake ma wallahi. Wa kana min wafa'in nabi li Khadijata. Malam ya ce yana daga cikin alƙawari da annabi ya yi wa sayyida Khadija annahu kana yukrimu sadiqatiha. Annabi ya kasance yana girmama kawayenta ba da wafatiha. Karramawa ake nufi, karramawa nan ta yin alheri ba, dan daga karamu ne, karamci, alheri. Wannan cika alƙawari ne ga sayyida Aisha, ga sayyida kai Khadija. Wa yaqulu, yana cewa, kun san in yana raba alherin fa, in yana zuwa har ziyarar su fa yana yi, ka san abin da yake cewa? Innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladun. Daga nan sayyida Aisha ba ta ƙara magana ba, sai ya ce ita ce fa wacce ta mun kaza fa, ita ce fa wacce ta mun kaza. Haka ake so fa ka ringa ambatan alkhairin matarka da ta yi ma, ka ringa ambatan alkhairin wanda ya ma alkhairi. Alama ce ta nagarta, alama ce ta imani. An gane? Kishe su kuma alama ce ta nifaka. Mutum ya ma alheri gaba da yawa za ka faɗi alherin ba wai. Innaha kanat wa kanat, ita ce fa ta kasance kaza, ita ta yi min kaza, ita ta yi min kaza, wa kana li minha waladun, ina da ƴaƴa da ita kuma. Wannan kadai bai isa ba, saboda yayin da kake da ita ka karrama ta. Haka fa yake faɗi. Yace rawahu al-Bukhari wa Muslimun, hadisi ne muttafaqun alaihi. Fa hada, wannan fa huwa fi sadiqati, ana fa baka labarin ƙawayenta. To fa kaifa bil walidaini, dan Allah ya iyayenta, wal ikhwati, ya yan uwanta, wal arhami, ya danginta na jini. Kai, inna husnul salati bihim, haƙiƙa kyakkyawar sada zumunci ga dangin nan nata da iyayen nata, min a'zami dalailil wafa'i, yana daga mafi girman dalilai, alamu, an gane, na alwafa'i lizawjati, na cika alƙawari ga matarka. Yin hakan malam, wannan dalili ne aga cewa matarka tana nan da rai ko ba ta da rai malam, duk danginta malam kana bibiyar su, kana kyautata musu, kana girmama musu, kana girmama su malam. Wa min suwari ihtirami usratiha, yana daga nau'o'i ko alamu ko hotuna na alamun girmama dangin matarka, as-su'alu an walidaiha, ka ringa tambayar iyayenta, ka ce waya su gwaggo kuwa, ya kika ji labarin su? Ka ringa dan buga musu waya kana jin labarin ya kuke. Wa birrihima, da kyautata musu, bi qadar al-istida'ati, gwargwadon iko. Wannan yana daga nau'o'i na me? Na girmama matarka. Wa husnul istiqbal lahum, da kyakkyawan karɓar su, inda ziyaratihim, yayin da suka zo ma ziyara, baka karɓe su a rena ba, a wulakanta, sannan zuwa shikenan ya fice kawai ya bar wajen. Ko su zo ma yana ɗaki, ko ya fito ya gaida su, yana tashi ya fice kawai ya tafiyarsa. Wannan raini ne da wulakanci malam. Ka ji labarin za su zo ko sun zo, ka yi musu kyakkyawan tarbe. Wal ihsanu, da kyautatawa, fil kalami anhum, kyautata magana in za ka yi magana akan iyayenta, akan family ɗinta, ka ringa kyakkyawar magana. Amamaha, a gabanta ne, wa amama auladiha, da gaban yayayenta, ka rinka yaban iyayenta, ka rinka kyakkyawar magana akan iyayenta. Fal kalimatu tayyibatu, kaga kalma mai daɗi mai gardi, an ahliha, da kake yi akan danginta, tazidu mawaddataha, tana ƙara ƙaunarta, wa tuqarribu qalbaha, tana ƙara kusanto da zuciyarta gare ka, bi khilafi man yazummuhum, sabanin wanda yake cin mutuncin iyayenta, yake bata su, aw yantaqisuhum, ko kuma yake tauye su. Wannan me yake haifarwa? Fa innahu yajrahu mashaa'iraha, shi kuma wannan yana me? Yana illata ƙaunarta da soyayyarta. Wa yaksuru wuddaha, yana karya ƙaunarta. An Aishata, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace qala Rasulullah, tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairukum, fiyayyanku a wajen Allah, khairukum li ahlihi, wanda yafi kowa kyautatawa iyalinsa. To kyautata iyali kuwa ya hada har da kyautatawa dangin matarka, ba ita kadai ba, kamar yadda malamin yake ta faɗi a nan. Wa ana khairukum li ahli, Annabi ya ce ni nafi kowa kyautatawa iyali. Duk wani wanda ka sani mai kyautata iyali, Annabi ya ce na fi ku. Wa idza mata sahibukum, Annabi ya ce idan dan uwanku ya rasu, fad'uhu, ku yi ma addu'a. Idan dan uwanku ya rasu, ku ringe ma addu'a. Allah ya ji kanshe Umar, amini na ne malam, abokina. Jiya ya shekara, jiya ya kwana 40 da mutuwa, jiya ya 40 da mutuwa. Allah ya ji kansa, Allah kai mar rahama.
Allah ka karɓi kyawawan ayyukansa. Wa zawjatu la tanfasilu an ahliha. Malam ya ce matar aure, matarka ba ta iya rabuwa da iyalinta, har abada tana liƙe da iyalinta. Kai bal hum juz'un min hayatiha, danginta wani ɓangare ne na rayuwarta. Ka ce ita kadai kawai kake ƙauna, ita kadai kake karramawa. Wa zikriyatiha, wani ɓangare ne na me? Na tunanin rayuwarta, wani ɓangare ne iya danginta. Fa idza kana zawju khairan lahum, idan miji ya zama yana kyautata musu, to kana khairan laha, zai zama yana kyautata wa matarsa ma. Wa a'azama fi ainiha, kuma zai zama yana da mutunci da kima a idanta. Malam ya ce fa zawjul hakimu, duk magidanci mai hikima, ya hafazu makanata ahli zawjatihi, yana kulawa, yana kiyaye martabar ainihin dangin matarsa malam. Wa yukrimuhum, yana girmama su, yana karrama su, yana kyautata musu bi qadar daqatihi, gwargwadon ikonsa. Wa yu'amiluhum, yana musu mu'amala bil wuddi wal ludfi, da ƙauna da kuma tausasawa. Duk mutum mai hikima, duk miji mai hikima mala, fa yajni simara zalika, to zai ɗanɗani, zai amfani, an gane, zai sami amfanin hakan fi qalbi zawjatihi, wallahi a zuciyar matarsa. Ta gare kana karrama danginta, kana karrama babanta da yan uwanta, a ce kuma ba ta kaunace ka ba, ba zai yiwu ba. Kai ma sai ka amfani hakan wajen me? Wajen ƙauna, an gane, wajen zuciyar matarka, mawaddatan mutajaddidatan, zaka sa rinka ka rinka samun soyayya sabuwa, aka rinka samun soyayya da kullum za ta rinka sabunta ma ita, sai ka rinka ganin soyayya kala kala wallahi kai ma. Wa yaktubu Allahu lahu al-ajra, kuma Allah zai rubuta ma lada kai ma. Wal barakata, zaka samu albarka fi hayatihi az-zawjiyyati, a rayuwarsa ta aure. To mu iya tsaya nan ko? Ko malam mu tsaya nan ko? Allah ya sa masa albarka. Akwai karashin guda huɗu a babun, akwai karashin sunna ta huɗu a babun, babi 10 na 10 ne. Akwai ƙwaya ɗaya shine musharakatu zawjati a farahaha wa hazanaha. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora din. Wataƙila nan gaba duk inda muka yi darasi wajen uku ko huɗu, ba mamaki mu haɗa littafin in Allah ya yarda. To Allah ya datar da mu. Eh, Allah ya sa da mu za mu ga ƙarshen littafin. Eh, Allah ka ba mu rai da lafiya, ka inganta mu Allah lafiyar mu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu. Allah ka gafarta wa masu ƙaunar mu dan kai. Allah wanda suka rasu da wanda suke raye, Allah ka yafe musu, Allah ka gafarta musu. Ya Ubangiji, muna roƙon ka kawo mana kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan ƙasa tamu, a wannan gari tamu, a waɗannan unguwanni namu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka tafiyar da wannan masifu da wannan bala'i da suka dame mu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ya Allah ka ije mana dukkan masifu da bala'i. Allah ka kare mu, ka kare mutuncin mu, ka kare lafiyar mu, ka kare rayukan mu. Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. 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 Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.